Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Cin Amana ko Fansa kashi na huɗu. Idan ba ku manta ba, a kashin baya mun tsaya inda Haidar ya zo ɗaukar Kairat domin ya kai ta su gaisa da mahaifiyarsa. Kairat ta ɗan ɗasa kwalliya ta kece raini ta fito ta zauna a gaban mota. Haidar ko kallon ta bai figi motar suka tafi. To daga nan za mu ci gaba. Tafi suke ba mai cewa kowa komai sai 'yar satar kallo da suke yi wa juna. Carab Haidar ya kama ta tana kallon shi, duk kunya ta bi ta kama ta. Muryar shi ce ta dawo da ita sai Allah dai ya sa baki da maita bayan kwacen masoyi, ya faɗi ba tare da kallon inda take ba. Ranta ya ɓaci da jin zancen nashi, amma ta san dole dama za ta fuskanci irin haka daga gare shi. Don haka dole sai ta zama mai haƙuri kamin ta ci riba. Murmushi ta yi ta ce, ai sai dai kar a kuma, amma in dai maita ce to ni ce shugaba a wannan fannin. Kuma duk wanda na kama sai na tabbatar na lashe shi, nake ƙyale shi. Ta faɗi cikin muryarta mai ɗaukar hankalin duk wani mai sauraron ta. Wai kowa Haidar yayi yana kallon ta, aiko ta haskake shi da fararen idanuwanta da ta yi fari da su. Kan motar ne ya kusa kwacewa a hannun shi, da sauri ya mai da kallon sa kan titin, sannan ya ce, ashe ko kin haɗa kanki da wahala, dan in dai Haidar ne ba maita ba, kukar bulukiya ma ta ci ubanta. Sai dai ki ganni ki ƙyale ni, wallahi na fi ƙarfin wannan maitar taki. Honi kenan, ai ba a san miji tuwo ba sai miya ta ƙare, kuma baka san inda rana za ta faɗi ba. Kar ki sake kira na honi ɗinki, suna na Haidar, in baki iya faɗa ba ki ce min Aliyu. Rana kuma ta gabas take fitowa ta faɗi yamma. Kuma bana jin akwai wata rana da kare ki da ita banda ta wuce ta haushi, kamar yadda kike yi yanzu. Maganganun sun doke ta, shi yasa bata sake cewa komai ba har suka ƙara su gidan. Kyau da tsarin gidan shi ya ƙara riƙe ta Kairat a ranta ta ce, wai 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 dan ƙari, wai gidan iyayensa kenan ma, ina ga gidan nashi kuma. Ƙarasawa falon gidan suka yi, Hajiyar na zaune ita da su Haisam suna kallo. Da gudu yaran suka nufi daɗin su suna kiran shi. Rungume su yayi, ita kuma Hajiya tasowa ta yi ta rungumi Kairat tana faɗin sanni da zuwa ƴata. Kairat ko sai rurrufe fuska take da alamar jin kunya. Tsugunna ta ta gaida Hajiyar, yaran Haidar ɗin su ma suka gaishe ta. Nan Hajiya ta sa aka cika mata gabanta da kayan lashe-lashe. Kasa cin komai ta yi sai nan nukewa take yi wai kunya. Haidar ji yayi kamar ya doke ta dan takaici. Yanzu fa suka taho tana mishi rashin kunya, amma shine dan munafunci wai yanzu kunya take ji. Kwafaye ya watsa mata harara a fakaice, gudun kar Hajiya ta gani, amma ita wacce ake yi domin ta ta gani. Ƴan uwansu ne suka shigo falon da ke su ma nan ƴan bikin sun taru. Nan fa suka shiga tsokanar ta, da yake yawancin su abokanan wasan Haidar din ne. Kai da ta rasa inda za ta sa kanta ta yi. Hajiya kwabar su take, amma ina kamar ta zuga su, kowa sai son cusa kansa yake yi gurinta. Haidar Hajiya ta ce, wallahi Haidar ka ɗauki matarka daga gurin nan kamin su kurmanta maka ita. Irin wannan hayaniya haka ai sai kunnen ta ya samu matsala. Da kire samu ya isa inda take, dago ta yi aiko nan fa suka fara yi musu guda. Sai da ko kankame Haidar din ta yi gudun kar su riko ta. A haka har ya fice da ita daga ɓangaren Hajiyar. Fat ɗin shi na gidan ya kai ta, suna shiga ya ƙwace jikin shi daga nata. Ita ko sai ware ido take saboda tunda take bata taba jin hayaniya irin ta yau ba. Kamar za su cinye ta. Ita abin har haushi ya bata, duk sun gama dakuna mata jiki. Ki ta don Allah kamar tsohuwar munafuka sai wani zare ido take yi. To wallahi kar ki saki in ji wani a cikin su yayi ciwon kai. Dan yadda kike zare idanuwan nan alamu ne na mai tarki ta fara motsawa. To wallahi kul. Hawaye ne suka zubo mata na takaici, da kyar ta ce, dan Allah ka mai da ni gida, ai mun gaisa da Hajiyar please. Ba yanzu zan mai da ke ba, sai kun gaisa da Alhaji dan ya kusa dawowa. Ke da kika fito yawon maita, menene naki na son komawa gida da wuri? Bata bashi amsa ba, illa samun guri da ta yi ta zauna, shi ma ficewa ya daga ɗakin. Fat ɗin Hajiya ya nufa, ya samu wata a cikin ƴan uwan nashi, ya ce ta kwashi kayan abincin da aka kawo Kairat ɗin ta kai mata fat ɗin shi. Ai ko nan da nan ta kwasa ta kai mata. Hajiya ko bin Haidar ɗin ta yi da kallo, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, wallahi Haidar ka iya zaɓen mata, Allah ya sa yadda take da kyau na zahiri ya sa har baɗi ni ma haka take. Allah ya ba ku zaman lafiya da haƙuri da juna. Murmushi kawai yayi, bai ce mata komai ba, sai ma kawar da zancen da yayi da cewa zuwa anjima zan mai da ita gida saboda muna jiran Alhaji ne ya dawo su gaisa. Gaskiya ka kyauta, yanzu ka je ka sa ta ci abincin, in ta gama sai ka dawo da ita nan, tunda na samu na kaɗa su cikin gida masu hayaniyar. To Hajiya bari na je, ya miƙe ya fice daga falon. Faɗin shi ya nufa inda ya samu Kairat sai share kwalla take yi. Ƙarasawa yayi inda take, Ya ga bata ci komai ba a cikin abincin. Bai ce mata komai ba, ya ɗebo abincin ya nufo bakinta da shi. Da sauri ta ɗago ido tana kallon shi. Gyaɗa mata kai yayi. Ba musu ta amshi abincin. Haka ya dinga bata har ta ji ta ƙoshi, sannan ta kawar da kai. Ba komai yasa Haidar ya yi mata haka ba, illa shi mutum ne da baya son ganin mace na kuka. Yanzu hankalin shi zai tashi, musamman ma a ce shi ya saka ta kukan. Shi yasa yanzu ya rarrashi Kairat ta wannan sigar. Duk da ran shi bai so ba, amma dai ya daure. Iyayensa sun haɗa mata 19 ta arziki, sannan ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Suna zuwa, tun kafin ya gama fakin ta soma ƙoƙarin buɗe ƙofar motar, amma sai ta ji a kulle take. Har sai da ya fakin ya kashe motar ya waigo yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Ya ce, "Na ɓata miki rai ko? I'm sorry, ba da san raina ne miki hakan ba, don ba halina bane sa mutum ɓacin rai. Laifinki ne da kika tursasa ƴar uwarki wajen ganin ta bar miki ni, wanda kin sani ita nake so, ita ma kuma ni take so, amma saboda biyan buƙatar ki ke kaɗai kin sa mun haramta ga juna. Duk abin da ne miki ki kuka da kanki, ba Haidar ba." Za ta yi magana ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Jiki a sanye ta fito daga motar bayan ya miƙa mata tsarabar da aka bata a gidansu. "Get out from my car, I need to go." Ya ja motar ya bar wurin. Da murna Fatima ta tarbe ta, ita ma Kairat din haka, dan ɓoye abin da ya mata ta yi. Nan suka ɗunguma ɗakin maman Fatima, a nan aka buɗe tsarabar. Ranar biki. Ko ta ina in ka duba jama'a ne birjik waɗanda suka halarci ɗaurin auren. ‘Yan majalisu, sanatoci, ministoci da tawagar shugaban ƙasa, kowa ya zo ɗaurin auren, inda aka ɗaura auren lafiya. Jama'a sai fatan alkhairi ake wa angwaye da amare. Taro ya yi taro, inda ƙarfe 4 aka wuce dinner. Amare sun yi kyau har sun gaji. Haka su ma angwaye an ci an sha an yi godiyar Allah, inda ƙarfe 8 na dare taro ya watsi. 9 daidai aka kawo motocin ɗaukar amarya Fatima, saboda ita kaɗai za a kai ranar. Ita Kairat da ke Abuja ne, sai gobe da safe za a tafi da ita. Kuka Fatima da Kairat suke yi kamar an musu mutuwa, kowa a 'yan biki sai da ya tausaya musu. Sanda aka kai Fatima gurin umman Kairat ta yi mata faɗa. Bayan ta gama yi mata faɗin ne Fatima ta riƙe ƙafarta tana kuka take neman wa Kairat yafiya. Sosai take kuka, da yake su biyun aka bari a ɗakin. Sauran mutane suna waje, sai da Fatima ta jima tana roƙon umman. Tausayin Fatima ne ya sa umman ta ce ta yafe wa Kairat. Allah ya musu albarka duka. Da kyar aka bambare Kairat a jikin Fatima, sai yanzu Kairat take da na sani na gasken gaske. Sai yanzu ne soyayyar Fatima ta gasken gaske ta kama ta. Kuka take kamar ranta zai fita, tana sake neman gafarar Fatima. A haka har aka wuce da Fatima gidanta da ke unguwar Dosa GRA da ke Kaduna. Tana kukan rabuwa da gida. An kai amarya gidanta lafiya, kuma 'yan kai amarya ba su jima ba suka juyo, suka bar ta ita kaɗai sai kuka take yi abin tausayi. Fuska da idanunta duk sun kunkumbura saboda kuka. Tawagar ango ne da abokan shi suka shigo gidan, sai barkwanci suke yi. A falo suka zauna, sannan Kamal ya nufi ɗakin domin kiranta su gaisa da abokanansa. A kwance ya same ta ta kudindine jikinta cikin lifayar da aka naɗe ta a ciki. Sai sautin kukanta yake ji kaɗan kaɗan. Da sauri ya ƙarasa kan gadon ya ɗago ta a hankali ya rungume ta, bai ce mata komai ba, ita ma bata yi ƙoƙarin ƙwace jikinta ba. Shafa bayan ta ya shiga yi alamar rarrashi yana hura mata iska a kunne. "Wake up baby, it's too early. Ki so mu je ku gaisa da friends ɗina, kin ji? In muka dawo sai ki baccin, please." Da kyar ta yadda ta sauko akan gadon, shi da kanshi ya ƙara gyara mata lafayar, sannan ya ja hannunta suka nufi falon. Kamar da yadda kuka sani, shegantaka ake yi gurin siyan baki ita ce ta faru, su ma a nasu daga bisani suka yi musu addu'ar samun dawwaman zaman lafiya tare da zuri'a ɗaya ba. Rakiya ya musu, daga nan ya rufe gidan, sannan ya dawo ƙofar falon ma rufewa yayi, da yake gidan two bedrooms flat ne. A ɗaki ya same ta duk ta yi wani tsuru-tsuru, abin ya kusa bashi dariya, amma ya maze. Sa ta yi ta yo alwala, shi ma ya yi, ya ja su jami'i raka'a biyu domin nuna godiyarsu ga Allah da ya nuna musu wannan rana. Bayan sun idar, ledar kajin da suka shigo da ita ya jawo musu, gami da fresh milk mai sanyi da ruwan faro. Kicin ta je ta ɗauko musu plate da kofuna, sannan ta dawo, shi ya juye kajin a plate ɗin, sannan ya tsiyaya musu fresh milk ɗin. Sam ta kasa sakin jikinta ta ci, don haka jawo ta yi jikin shi, yana mata kalamai masu daɗi, a haka har ta ƙoshi, sannan shi ma ya mai da hankali ya ci. Ɗaukar sauran yayi ya kai kicin da kanshi, sannan ya dawo ya ja ta zuwa toilet suka yi brush. Bayan sun fito, ƙyale ta yi ya nufi ɗakin shi domin ya yi wanka ya sauya kaya, sannan shi ita ma yana fita gudu gudu sauri sauri ta cire kayan jikinta ta faɗa toilet domin ta yi wanka, dan tana ganin har ta fito ma bai dawo ba, dan ta ɗauka irin masu shekara a toilet ɗin nan ne. Ya riga ta fitowa, da yake zafi ake yi bai shafa mai a jikin shi ba. Kayan bacci kawai ya zira ya feshe jikin shi da turare, sannan ya nufo ɗakin ta. Ko da ya shigo bai ganta ba, ya san tana toilet, don haka kwanciyar shi akan gado yana jiran fitowarta.
Da saurinta ta fito ɗaure da tawul wanda ko cinyoyinta bai gama rufewa ba. Za ta soke tawul ɗin gaba ɗaya kenan idan da ya sauka a cikin nashi ta madubi. A gigice ta waigo tana kallon shi, ganin ba fuskar ta yake kallo ba ne yasa ita ma ta bi inda yake kallon da ido. Ihu ta saki ganin ashe ƙirjin da yake kallo. Da gudu ta haye kan gadon ta lulluɓe jikinta cikin bargo, sai kyarma take yi kamar mai zazzaɓi. Murmushi Kamal ya kashe hasken ɗakin, shi ma haye kan gadon yayi, bargon ya buɗe da kyar saboda ta riƙe iya ƙarfinta tana kuka, shi ma ya shige cikin bargon. Tun kan ya ce mata komai ta fara haɗa shi da girman Allah akan yayi haƙuri. Rungumo ta ya jikin shi, haɗuwar jikinsu guri ɗaya sai da ya haifar musu da shocking dukkansu a jikinsu. Da kyar sai ta tunanin shi, muryar can ƙasan maƙoshi ya ce mata, "Relax baby, I'm not going to hurt you. Me yasa kika gigice haka? Tsoron me kike ji ne?" "Ba tsoro nake ji ba, yaya Kamal, ba kaya ne a jikina ka gani shi yasa, dan Allah ka fita in sa kaya." Ta faɗi bakinta na rawa kamar an juna mata shocking. "Kin manta ni mijinki ne? Yanzu ko tsirara kike Allah ya yarje min in ganki a haka, kuma ke ma kin sani, kuma bana son ki sa kayan, ki bari da safe ki sa, bana son musu kuma." Shiru ta yi dan ta san ya fi ta gaskiya, amma a tsorace take da shi. Ai bata gama guntun tunanin nata ba ta ji bakin shi a cikin nata. Kissing ɗinta yake yi very romantic, tuni ta fara enjoy na abin da yake mata. Ta gefe guda kuma hannun shi ne yake yawo a kowane sassa na jikinta. Sanda ya kwance tawul ɗin da ke jikinta ne hankalinta ya dawo jikinta, riƙe hannun shi ta yi tana magiyar dan Allah ya ƙyale ta, amma ina, akan kari ake sallah, in ya wuce sai ramako. Kamal bai ji bai gani, bai ma san me yake yi ba, shi dai ya je shi a duniyar da ko da wasa bai ɗauka akwai ta ba. Ashe dai geographers da gaske suke da suka ce duniya kala tara ce, shi ma ya shaida dan gashi ya shiga wata wacce bai ma san sunanta ba. Da kyar ya saurara mata, in ban da kuka ba abin da take yi, ta yi lamo a jikin shi sai albarka yake sa mata. Daga nan ɗaukar ta ya kai ta toilet, ya tara ruwan zafi ya sa ta ciki. Sai kukan shagwaba take yi masa, shi ko sai rarrashin ta yake yi. Daga nan wankan tsarki suka yi, ya ɗauko ta suka dawo ɗaki. Zanin gadon ya sauya sannan suka kwanta, sai shagwaba take zuba masa son ranta. Shi ko sai rarrashin da yake yi kamar zai yi kuka. Ƙalubale gare ku ‘yan mata, wallahi ku guje wa zubar da mutuncinku a waje. Babu wata soyayya da saurayi zai nuna miki ki yarda da shi, da zaran ya taɓa sanin ki a waje, wallahi ko shi ne mutum da farko da ya taɓa sanin ki, ba za ki taɓa daraja a idon shi ba, kuma babu wata kulawa da zai baki ga ɗumbin zunubi da kika aikata. Mu ji tsoron Allah. A haka har bacci ya gaba da su, ba su farka ba sai ƙarfe 7 na safe. Da sauri suka yi alwala suka yi sallah. Fatima sai kunyar haɗa ido take yi da shi. Shi ko sai tsokanar ta yake yi, irin magiyar da ta dinga yi masa ya dinga tuno mata, sai da ya ga za ta yi kuka sannan ya ƙyale ta, ya koma aikin rarrashi. Wanka suka shiga tare, Fatima kamar za ta yi mishi kuka akan ya barta ta yi ita kadai, amma ina, bai kula ta ba. Haka suka yi wanka yana ta sa ta jin kunya. Ko da suka fito da kanshi ya shirya ta, sannan shi ma ya kintsa, suka fito falo. Sakon Umman Kairat ne ya iso, abinci lafiyayye ta dafo musu, ta aiko yara suka kawo musu. Kairat amarya, ƙarfe 10 na safe motocin ɗaukar amarya suka iso. Cikin Kairat ne ya kaɗa sanda labarin isowar motocin ya riske ta, tun kan a ce ta fito ta fara kuka. Haka aka ɗauke ta aka kai ta gurin iyaye, kowa ya mata faɗa. Umman ta ma sai yanzu tausayin ‘yar ta ya kama ta. Rungume juna suka yi, umman na ta mata nasiha, a haka aka ja ta zuwa mota tana rusa kuka. Gidan iyayen Haidar aka fara kai ta tukunna, sannan aka kama hanyar Abuja da ita. Da azahar suka isa Abuja, kai tsaye gidan amarya aka sauke su. Gidan faɗin haɗuwarsa zai zama ƙauyanci, domin ƙarshe ne gurin haɗuwa. Da yake ba kwana za su yi ba, nan da nan suka gyara gidan, ko ina ƙamshi ke tashi, kamar yadda ita ma amarya ta gaji da haɗuwa, sai wani ƙamshi ke tashi a jikinta. Suna yin sallar la'asar suka baro Abuja, sai da ta ci kuka har ta gode wa Allah. Dole ta haƙura ta rarrashi kanta. Tun tana sa ran ganin angonta har ta cire ga yunwa da take ji. Miƙewa ta yi ta fara neman kicin. Allah ya taimake ta ta gan shi. A cikin kicin ɗin store yake, ko da ta leƙa shaƙe yake da kayan abinci. Fridge kuma ga nama nan kala-kala da kayan miya. Bata ɓata lokaci ba ta ɗora fried rice da chicken, domin daga ita har Fatima gwanaye ne gurin iya girki. Kankace mai gida ya haɗe da ƙamshin girkin nan. Nan da nan ta gama girki. Juyawa ta yi a kula, sannan ta ɗebi nata, ta ɗauki juice na Chivita, ta ɗauko abinci ta kawo dining. Ta zauna ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya. Dan yunwa ta kama ta sosai. Ta zauna ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya dan yunwa ta kama ta sosai. Tana gamawa kwashe kayan da ya ta kai kicin. Bata fito ba sai da ta tsaftace komai ta mai da shi mazauninsa. Har zuwa dare ba Haidar ba alamarsa, tsoro duk ya biya kama ta. In ta kira namba ɗin shi sai dai a ce a kashe, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Ta yi kuka har ta gaji. Ta idar da sallar isha kenan ta tana knocking ƙofar falo.
Da sauri ta zo ta buɗe, wani ta gani a tsaye, tun kan ta magana ya duka ya gaishe ta, sannan ya miƙa mata wata 'yar ƙaramar jaka ya ce, in ji Haidar. Amsa ta yi jiki a sanyaye, ta mai da ƙofar ta rufe, ta dawo falo ta zauna, sannan ta buɗe jakar. Kuɗi ne a ciki kimanin 300,000, sai wata takarda makale a jikin kuɗin. Takarda ta ɗauka da sauri ta fara karantawa kamar haka. Amarya kin sha ƙamshi, ina miki barka da zuwa gidana. Na turo miki wannan saƙon ne saboda hasashe na ya nuna min kin fi buƙatar sa akan kulawata. Ni na yi tafiya, bana ƙasar. Maybe nan da wata 2 na dawo. In za ki iya jira, to, in kuma ba za ki iya ba, hanya a buɗe take. In kin tafi ki ba mai gadi ki zai ajiye min. In kuma kin zaɓi zama don gama ba zuciya ne da ke ba, to na yarje miki ki ɗauko wani a cikin ƙannanki ya taya ki zama kan na dawo. Duk abin da yake buƙata ki yi min text. Ba na son jin muryar. Rushewa ta yi da kuka gwanin ban tausayi, faɗi take, haba Haidar, me yasa za ka yi min haka? A kawo ni gidanka a matsayin amarya, amma ka iya barin ƙasar ba tare da ka zo ka ga lafiyata ba? Ci gaba ta yi da kukan kamar ranta zai fita. A gurin bacci ya ɗauke ta, bata farka ba sai da ta fara jin kiran sallah. Da kyar ta miƙe ta haura sama inda ɗakin ta yake. Wanka ta yi ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Tana idarwa komai bata shafa ba, jawo wayar ta yi ta kira Fatima, bugu 2 zuwa 3 ta ɗauka cike da murna. Ta ce, sista, ina kika baro angon naki kike kira na da asubar fari? Idar da sallah ta kenan fa. Rushe mata ta yi da kuka, hankalin Fatima mugun tashi yayi, ta shiga tambayar ta abin da ya faru. Da kyar da ta bata labarin komai sosai Fatima ta tausaya mata, haƙuri ta dinga bata da kwantar mata da hankali har dai ta haƙura suka yi sallama. Shi ko Haidar ba komai ya sa shi barin ƙasar ba sai don tabbacin rasa Fatima da yi. A daren da aka kai ta gidan miji kwana yana kuka saboda kishi. Ko ya rufe idonsa ganin su kawai yake suna rayuwar aure. A daren kawai har lama yayi, shi yasa ya kaurace wa ƙasar gaba ɗaya. Uwa uba da haushin Kairat da yake yi saboda ita ce sala. Kairat Umman Fatima ta kira ta shaida mata Haidar yayi tafiya, amma ta ɓoye mata bai kwana ma a gidan ba. Sai dai ta ce mata ya ce ta ɗauko wani a cikin ƙannanta da zai taya ta zama, shine take so a bata Yasmin kamin ya dawo. Faɗa Umman ta rufe ta da shi akan ta yi zamanta ita kaɗai, ba sai an kawo mata kowa ba tunda akwai masu gadi. Kuka Kairat ta sa mata wanda ya tirsasa ma Umman amincewa da cewa gobe za a kawo mata ita, amma yana dawowa za ta dawo ita ma. Godiya Kairat ta dinga yi wa Umma, daga ƙarshe suka tsaye da magana akan direban Kairat ɗin ne zai je ya taho da Yasmin ɗin. Ko da Umma ta shawarci abban su Yasmin ɗin bai hana ta ba, sai fatan alkhairi da yi. Gurin Umman Kairat ɗin ta je ta sanar mata, ita ma bata hana ta ba. Yasmin duk miskilancinta sai da ta nuna ta ji daɗin zuwa Abujan da za ta yi. Nan da nan ta shirya kayanta. Kairat ko kosawa ta yi gari ya waye a kawo mata Yasmin dan kaɗai shi ya ishe ta. Uwa uba kuma dama ta yi missing ɗin Yasmin ɗin. Da sassafe direba ya tafi ɗauko Yasmin, ƙarfe 5 na yamma har ya dawo tare da Yasmin. Kairat da gudu ta je ta rungume ta tana murna da zuwanta, ita ma rungume Kairat ɗin ta yi tana ta murna. Ɗaki Kairat ta kai Yasmin, wanka ta yi mata sannan ta kimtsa ta, suka dawo falo suka ci abinci. Sosai Kairat take kula da Yasmin don ba ƙaramin so take mata ba. Cikin sati guda har Yasmin ta ƙara haske, jikinta ya yi kyau. Zuwan Yasmin ya sa Kairat damuwa ta ragu, sai dai kullum kwanan duniya sai ta tura ma Haidar saƙon gaisuwa. Bai taɓa dawo mata da amsa ba, ita kuma bata fasa ba. Yasmin ba ta da aiki da ya wuce ta zauna ta kalli katun domin yana ɗaya daga cikin abin da yake sa ta nishaɗi. In ko ba kallo take yi ba, za ka same ta a gadin ɗin gidan tana wasa. Ta sake da gidan sosai, sakin jikin Yasmin a gidan har mamaki yake ba Kairat saboda ta san halin Yasmin na rashin sabo da wuri. Ko me zaka bata don gwasa ba in dai ba ita ce tace tana so ba to kai kaɗan, ko kallon arziki ba za ta yi maka ba. Yasmin tun yanzu da take yar shekara 8 in mutum ya kalle ta ya san in ta girma ba karamar mace bace. Domin Allah ya kyautata surarta, fara ce amma ta sirka da ja, hakan ya bata damar yin shige da Indiyawa. Tana da yalwar gashi a kanta, baki mai santsi. Sam tun tana karama ba ta son kitso, irin yaran nan ne masu yar kiba irin ta yarinta, shi yasa ko kaya aka samu ta zaka ga sun amshi jikin nata. Tana da manyan idanuwa sai dai limshe su da take yi kamar mai jin bacci yasa ba sa fitowa sosai. Su ake kira da sexy eyes. Kowa ya motsa koya ta motsa bakinta dimple ɗinta ne suke fitowa. In ko ta yi murmushi kyakkyawar shiryarta ce take bayyana. Yasmin kenan, yarinya mai tsada. Kuɗin da Haidar ya ba kai da su ta ɗauki 100,000 a ciki ta ba ɗaya daga cikin masu gadin gidan ya je boutique mai kyau ya siyo Yasmin kaya masu kyau, tare da ita ya tafi. Ba su jima ba suka dawo da kaya niki-niki masu kyau da tsada. Kai da siyayya ta burge ta sosai saɓanin Yasmin ɗin da ba komai ne in aka mata take nuna ta ji daɗi ba. Ko da kuwa ta ji daɗin saboda tsabar miskilanci. Tun daga ranar kullum kai da cikin yi wa Yasmin kwalliya take Don so take kar Haidar ya dawo ya raina mata ƙanwarta. Saboda tana kallon hakan a matsayin gazawa, shi yasa kuɗin da ya bata akan Yasmin suka ƙare. Haidar yana can hajiyarsa ta dame shi da waya akan ya dawo gida haka, kar kuma abin ya koma ɗaukar alhakin 'yar mutane. Sosai ta yi masa faɗa akan ya dawo gida. Lokacin watan shi 1 da sati 2, bai so hakan ba, amma ba shi da zaɓin da ya wuce ya bi umarninta. Kasuwa ya shiga domin ya yi wa yaransa tsaraba da iyayensa, amma shigarsa inda zai siyayyar ganin kayan mata masu kyau sai ya tsinci kansa da sanya wa Kairat ɗin sayayya, don yanzu ya fara haƙura da Fatima, ya amshi Kairat a matsayin ƙaddararsa. Siyayya sosai ya mata da yaransa. Washe gari jirgi ya ɗauko shi daga ƙasar Singapore zuwa gida Najeriya ba tare da ya sanarwa da kowa zuwan shi ba. Lokacin da ya iso gida, masu gadin gidan kansu sun yi mamaki da ganinsa. Kai tsaye bakin ƙofar falon gidan ya nufa, ko da ya murɗa a kulle yake, don haka ya shiga nokin. Lokacin Kairat ta shiga wanka, Yasmin ce ta zo ta buɗe ƙofar.